To, kama akwai zafi ko? Eh? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kadai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, suka yi kyakkyawan biyayya, sa'annan suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidar sunna. Ya Allah, ka ƙarfafa mu kan aqidar sunna, ka kashe mu ahli sunna, mu tashi qiyama ahli sunnati wal jama'a. A bayan Allah, a cikin Madina tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wata ranar manzo Allah ya je a wata ghazwa tare da sahabbai, aka dan samu saɓani kaɗan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin sabanin yayi zafi tsakanin Muhajirun da Ansar, har Muhajirun suka ce ya lal Muhajirin, wayannan ko suka ce ya lal Ansar, wayannan suka ce ya ku mutanen Makka, ku zo ku fito, mutanen Madina kuma suka ce ku fito. Manzo Allah ya ce abi da'wal jahiliya. Manzo Allah ya ce inda muka kai nan yanzu za a koma kuma ana jahilci. Mutanen Makka, mutumin Makka gaddama ya hada shi da mutu, ya samu jayayya da mutumin Madina, shi ya ce ya ku mutanen Makka. Sai dai kuma daga cikin mutanen Madina shi ma da ya ji an kira yan Makka, shi ya ce Ansar na mutanen Madina, kama abin da muke yi na mutanen kuma shi Accra. Manzo Allah na gaya mana bid'awal jahiliya, jahilci ne, kauyanci ne, rashin wayewa ne, hauka ne, shiririta ne, hankali bai ɗauka. Manzo Allah yayi nasiha, yayi nasiha, yayi nasiha, yayi nasiha, jikin sa bai yayi sanyi. Daga nan manzo Allah ya ce to a tashi. To wanga abin ba ƙaramin fitina ya jawo ba. Abdullahi Ubay bin Salul dama shi dama yake so. Da ya ji wannan ya ce a ya kai har ma suna kiran mutanen Madina Makka kanmu kan kai da wa. Ya ce kai mu da sufa ina da babban misali, na tuna da wani misali da Balarabe ke cewa sammin kalbaki a kulak. Ka ba karenka abinci nama ya ci ya yi mai, sai mai da kai nama. Wato ya kwatanta su manzo Allah da mai karnuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka shiga Madina, manzo Allah ya ga cewa in za a huta an yi ƙananan magana. Muna fahimta? In za a huta an yi ƙananan magana. Manzo Allah ya bar suka yi tafiya kwana 3 ba hutu. Da manzo Allah ya ce a huta, malam da wani ya samu wuri ya jingine, ba da aka yi magana cewa na gaji, shi bacci.
Sallallahu alaihi
Ka san manzo Allah akwai hikima. Amma duk da shi munafuki munafuki ne.
Shi munafiki da ba abin da ke bar jikinsa ya sanyi. Ina so ku gane, munafiki ba wani abin da ke bar jikin munafiki ya yi sanyi. Kana jan aya, yana neman cikin ayan loophole cikin ayan. Ke sa Allah ya kiyaye da munafiki. Munafiki wannan sai dai ka ta addu'a kawai, Allah ya raba ka da munafiki. Da shigansu Madina, bayan Allah, Abdullahi Ubay bin Salul ya haddasa wani babban fitina. An shiga Madina, Nana Aisha ta saura baya, ita da Safwan ibn Mu'attal, cikin labari mai tsawo. Abdullahi Ubay bin Salul ya ga kai inda Abdullahi Ubay bin Salul ke cewa, to abin ga bai san masala ba. To, kullum ina karatu, in na kai inda Abdullahi Ubay bin Salul ke cewa, to me suka saura yi ne? Ya aka yi ku biyu kawai kuka saura? Shan tuna da yanda yan kuma shi ke magana. Haka yan kuma shi the same thing. Yan kuma shi ya ce, to ya aka yi ne, ya kai ka saura? Da na buga nan na ji kai shiru sannan ka buɗe ƙofa, me kake yi? Shekaran jiya na zo, kana ce mai ba, ya ce na ji kana ciki. Wato in ka duba maganganun da ake, in ana koro siffofi Abdullahi Ubay bin Salul, sai ka ga mutumin kirki cikin mu ma halin shi kenan. Eh, wanda muke cewa na kirki, halin shi kenan. Abdullahi Ubay Salul halin shi kenan. Sai ka ji to ya aka yi? Allah ce in baka da ilimi abu, la taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Shi ka ji, ya aka yi ka ɗauki call ka, ya aka yi kana call nan kana labewa kana magana, in call ka ne. Wanda yake magana ma na ga kamar yana magana kaɗan kaɗan. A'a, in ka ga wannan magana kaɗan kaɗan, kai mugu ne.
Kwarai, ya shiga.
Kai da kake cewa yana magana kaɗan kaɗan nan, kai menene? Kai mugu ne. Dalilin kai yake magana kaɗan kaɗan don saboda irin wafuncin kan nan. Wato she ina ganin siffofi Abdullahi Ubay bin Salul cikin mu, Allah kiyaye. Mutum zai zo buga maka ƙofa, ya salamu alaikum, yana kuma haka. Ya aka yi, ya aka yi ga hanya, yaushe na ga ka bullo ta lungun sajin, tefin sajin. To ire-iren wannan haka Abdullahi Ubay bin Salul yake. To ire-iren wanga halin ga fa Allah ya sauko da ayoyi kan shi, ya mai da shi munafiki. Yanzu zan tambaye ku, munafikai nawa ke cikin mu? Wallahi da dai ya zo ma Abdullahi Ubay bin Salul ya bullo Kumashi ko ya bullo Ghana, ya ce, eh, ashe wani kan wani. To a taƙaice cikin haka sai ya sa ma Nana Aisha magana. Dama muka fara ka za mu samu mutum magana kenan. In ka ga an fara maka ka da sa maka magana kenan. Malam, babban magana ya ce ya yi wuya bai yi wani abu da ita ba, ba ta yi wani abu da shi ba. Wanga shi ake ce ma hadithul ifk. Ba ina so ya bayani hadithul ifk ba ne, don na san kun ji kun saurara daban-daban, kisosi daban-daban. Ya yadu cikin Madina har mutanen kirki suka sa baki ciki, har mutanen kirki suka soma baki ciki. Wa'annan su ce kaza, wa'annan su ce kaza, wai masu sayawa na sayawa, marasa kunya tsinannu na fice suna magana kalamai da ba daɗi, mazinaciya ne, ta yi zina. Sannan wannan jarabta zai shafe su na jarabta su kuma Ubangiji Allah ya jarabce su, suka dan yi kalamai, mutanen kirki na ma Allah ya jarabce su da wannan magana. Tsinannu munafukai irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul suka yi magana, kazamin magana. Wa'anda kuma Allah ya taimakawa, muminai kuma Allah ya taimake su, suka ce wallahi Nana Aisha ta fi ƙarfin wanga mugun aiki. Irin su Abu Ayyub al-Ansari da kuma kanwan, da kuma Zainab bintu Jahsh. Ita ma da manzo Allah ya tambaye ta, ya ce, ya Zainab, baki ji labarin Nana Aisha ba? Ta ce, manzo Allah, manzo Allah. Allahu akbar. Zan ba ku wani usulubi ni da ku duka mu fara aiki yanzu da shi. Allah sa mu iya. Da manzo Allah ya ce, Zainab, me kika sani game da labarin Nana Aisha da ake yi ga? Ta ce, ya Rasulallah, ta ce, ya kai ma'aikin Allah, maganan da ka tambaye ni ga ina tsoro, ahmi sam'i wa basari. Ki kaga ni Zainab, Nana Aisha kishiya ta ce, amma ni kaga kunni na da ji nan ga ina kiyaye shi, ban son saka shi inda Allah zai kama ni gobe kiyama. Manzo Allah, kaga Nana Aisha, ban santa da wani abu ba, har yau ina magana da kanga sai alkhairi.
Allahu Akbar.
Haka ake so. Muna iya haka. Kai da an koro maka shi ka ce, ya aika.
Ta aika halinta ne. Shi sa ahmi sam'i wa basari. Ya kamata samari Ahlus sunna, mata Ahlus sunna, maza da mata, in ka ji magana baka san kan maganan ba, maganan kuma yana zai taba mutuncin wani, shi ka ce me? Ahmi sam'i wa basari. Wallahi shi zai kawo muku kuɓuta duniya da lahira. Magana yayi zafi, aka kwatanta Nana Aisha da wanga mugun kwatanci, Allah ya kiyaye. Karshen ƙarshe Ubangiji Allah ya aiko da ayoyin Alkur'ani: innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim. Sai Allah ya ce me? Laula إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. Kaga kadhibuna ya tabbata na wato karya ne, ko ba haka ba? A taƙaice magana na shine, akwai su sahabbai wanda yake kun san magana ya zo ana iya mutumin kirki, amma shi ya dan shafa wani abu. To kan haka she wa'ansu daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka yi rantsuwa, suka ce wallahi tallahi billahi al'azim, duk sahabin da suka san ya taba sa bakin shi ciki, duk wanda ya taba sa bakin shi cikin wanga al'amari har yayi wani magana da bai da daɗi ya shafi Nana Aisha, don mafi yawansu ana taimakon su ne, suka ce mun yanke ba su sadaka, ya kare. Daga cikinsu Mistah. Mistah na cousin Nana Aisha ne, domin ‘yar uwan shi, umman shi ‘yar uwan Abubakar ne, wato shi da na Aisha kamar cousins ne. Shi ya buɗe baki ma ya ce ta yi zina. Na gida, na gida, na gida. Sai sa mafi yawa kaga tafiya in za a tuce ku, shi kaga mafi yawa ta cikin gida ake bi. Wallahi in kana cikin irin waɗanda in za a yi tuca, kai dan gida ne ake bin kanka a yi tuca, to ba kazami da ya kai ka.
Kwarai.
Allah kiyaye mu da irin wannan mutane.
Amin.
To a taƙaice suka yi rantsuwa suka ce ba za su haka ba. Sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da aya ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin da ke, wato nan ga musulunci, lamarin musulunci ya kara bani mamaki, bani ban al'ajabi. Kun san maganganun da aka yi kan Nana Aisha nan ba daɗi. In ana repeat ma ba ku jin daɗi, ba jin daɗin magana, ba daɗi sam. Sahabban ga suka ce kai ba taimaka maka, kai kai magana ba baka, kai daga yau ka kar zuwa wurina, kai da yau ka kar zuwa wurina. Wanga ya ce kai ma kai, Allah ya kai wasa inda nabi ma ka bi wurin. Wannan ya ce kai ma ba baka. Abubakar ya kira Mistah, ya ce kai ma Mistah ka kare naka. Gaskiya kuwa sun yi abin da bai dace ba, amma ku ji yanda Allah ke abin shi. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Allah ce ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة. Waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, ma'ana ya mutunta su, ya daraja su, masu arziki, masu daraja, kar su yi rantsuwa. أن يؤتوا أولي القربى.
Wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Wanda suka yi rantsuwa, kaga Allah ya mutunta su, ya ce ulul fadl was sa'a, wanda yake Ubangiji Allah ya azurta su, ka ku yi rantsuwa. Sun munana, ba su dace ba, amma yɛmfa bɔne nkyɛ bɔne ka. Yɛmfa bɔne, idfa billati hiya ahsan. Ka ku yi rantsuwa ku ce ba za ku, Allah ga abin da suka, Allah ce eh sun yi, amma wal ya'fu wal yasfahu, ku yafe ku manta.
Allahu Akbar.
Allah, manzo Allah ya kira Abubakar, ya ce Abubakar, Allah ya aiko da aya kanka. Wani kai ma Allah ya aiko da aya kanka. Wani kai ma Allah ya aiko da aya. Kun ce ba ku ce da su. Allah ya ce in gaya muku wal ya'fu, ku yi afuwa. Sa'an nan kuma ku manta, ku kau da kai. To kun san abin da ke da burgewa? Sai Allah ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Shin ba ku son kuma Allah ya muku gafara? Bi ma'ana kuma kuna laifi. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Duk sanda muke ta nuna mutane kai kai kaza, hajiya ki kaza, ke ma ki kaza, Allah na nuna mana kai ma kana yi fa, kai ma kana da naka, kai ma kana da naka, kai ma kana da naka. Yau nasu ya bullo, yau nasu ya bayyana, yau ake maganan nasu. Ku yafe musu saboda ni ma naku da kuke yi kowa bai sani ma, ni ma in yafe muku.
Allahu akbar.
Ala tuhibbuna an yaghfir. Ba addini mai daɗi da ya kai addinin Musulunci. Yanzu kan mu shiga Ramadan ga Allah kurin ya san damuwan da muke da shi da juna. Wallahi yanzu haka ina magana ga akwai wani gida ana gaba, ba gaban wasa ba. Kuma lalle wanda ke gaban, abin da aka mai yayi gaban, lalle ya kai yayi gaban. Ta amma Allah na gaya maka ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ko yaya aka bata maka rai, kayi wani abin da malam da Allah zai bayyana, sai ka manta da abin da aka maka. Eh, ko yaya yanzu aka duba duk laifin da aka muna, akwai wanda mu muka yi ma Allah, akwai wanda mu muke yi da Allah zai buɗe mu. Hey, ba kyau, ba kyau. Ka yafe naka nan so 100. Kowa yanzu haka kaga wani ya shirun gashi, kaga me da ke zuliyar shi. Wani laifin wani da Allah zai buɗe ya doki laifin ne yayi azaba, Ghana bai minti ɗaya. Laifin wani ya kai halakar da Ghana. Shi sa yana daga cikin abin da zai sa mu samu gafara cikin wanga watan Ramadan. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Ko ya aka maka yake da zafi, duba Nana Aisha ya kai darajanka bai kai na manzon Allah da na Nana Aisha ba, amma an ce a yafe. Wani ya ce ban yafewa shan kai kiyama. Kai kuma da ka san kayi laifi, kun ga wayannan kuma abin da nake son ku gane, kun ga wayan ga da aka ce a yafe musu nan sun yi nadama. Ko ba kai Sheikh Said? Dukkan su sun yi nadama. Shi yasa kai kaka je kana girman kai, kana kankantara, kana cewa kuma a yafe. Ya kamata kai ne kai nadama, domin akwai wasu 'yan iska ne na ƙarshe, 'yan iska ne. Oh, alasa wannan kai, oh, wannan ya maka daɗi. Alasa wasu ba su yi nadama ba. Gaskiya wani bai yi nadama ba. Wani yanzu yake ya yi zalunci kuma yana daddaga kai. Ba da kai ake ba. Ana magana ne da wanda suka yi nadama, suka yi da na sani. Amma wani ya maka laifi kuma yana kankantara. Shi wa idza qila lahu ittaqillaha akhazathu al'izzatu bil ithm. Ba da kai ake ba. Ana magana ne da wanda suka yi nadama, suka yi da na sani, mu yafe musu. Mu yafe musu. Ba ana magana da azzalimai ba ne fa. A'a, ba ana magana azzalimai ba ne. Gobe na yi bayanin azzalimai. Fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Ba wanda shi ya cuce ka kuma yana ba da su ake ba. Wanda yayi laifi, yayi nadama, ranka na bace, Allah ce yafe mai, ni ma in yafe maka.
Allahu Akbar.
Ba 'yan iska ke bayani su ba. Yanzu haka wani yayi zalunci ya ci shi, ana bin ku kuma ana ce to ku bari mana ku yafe, kuma yana daga kai. Shi in ka yafe mai ma za ka taimaka ma zalimai ne.
Allahu Akbar.
Ba da su ake ba, ana magana da wanda ya yi laifi kuma ya yi nadama. Mistah ya yi nadama, sahabai sun yi nadama, sun ga kuskurensu, suna fama, suna kunya ma. Allah ce ku yafe musu, ni ma in ci gaba da yafe muku. Shi sa Allah ya yafe mu duka baki ɗaya. Kai kuma da ka san kayi laifi, je ka roki gafara. Domin kun ga cikin watan ga Allah na gafara, ba gafaran wasa ba.
Allah na karban tuba, ba karban tuban wasa ba. Mun kare sallan ga inda mun yi tsakani da Allah kan mu tashi an yafe ma kowa. Amma billahi alazim, in hakkin wani na wuyanka, Allah bai yafewa. Kaka zo kana tarawi ka ce ai an kare an ya ba na hakkin wani ciki, wannan sheshi ya yafe. Kun gane karatun? Shi yasa ina roko mu yafe ma juna. Ku kuma da kuka yi laifi, ku nuna kun yi nadama. Ku da kuka yi laifi, ku je ku tuba. Ku yi wato ba yana da in Allah ya baka shakhsiya na iya ka ce na yi kuskure, na yi ba daidai ba, wallahi Allah ya girmama ka.
Allahu Akbar.
Wallahi abin da ya bar maluman jiya suka yi daraja kenan. Malami fa, babban malami irin su Imamu Malik, Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, sannan ga sahabbai, mutum ya zo ya sai ya ce na yi laifi, na yi kuskure, abin da na yi jiya ba daidai ba ne. Amma maluman yanzu ya yi kuskure bai komowa ko ya ce ya yi laifi. Girman kai, ga girman kai, ga zuganci, ga wawanci.
Allahu Akbar.
Ga girman kai, ga zukanci, ga wawanci. Wayan ga kuma ga falala, ga mutunci, ga daraja, ga tawadu'i. Wallahi malamin da bai iya bude bakinsa, ko mutumin da bai iya bude baki ce na yi kuskure, na yi laifi, to wallahi ba malamin ƙwarai ba ne, ba mutumin ƙwarai ba ne. Shi yasa ku iya buɗe baki ku ce ma ƴan wayenku ku yi laifi saboda Allah. In kun taba waɗansu, ku yi ƙoƙari, yi dabara. Mun gane ko? Yi dabara. In wani kyauta ne, ka fara bin shi da wani kyauta. In wani abin gane, in kuma wani gaba ne, ka fara zuwa gida kana gaida shi, ka bi shi da fira. Abin da ya faru shekaran jiya nan ban gyara ba, ka yafe mini. Ba laifi ba ne. In baka nemi yafiya yanzu ba, mala'iku su yi maganin ka ran da kake neman yafiya ma bai yi. Ku nemi yafiya gabanin mala'ikan mutuwa su zo gare ku. Ku nemi yafiya gabanin ku kwanta cikin ramin kabari. Ku nemi yafiya gabanin ku saya ranar tashin alkiyama, wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke muna bayani, yawman yaj'alul wildana shiba, as-sama'u munfatirun bih. Shi yasa, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, wallahu ghafurur rahim. In kun yafiyan kuma sannan ku ringa kyauta, kuna baiwa. Tun da aka fara Ramadan gafa, ina zan buɗe phone na zai baku mamaki. Wallahi wani na ce, "Malam, don Allah bani 10 cedi yi buɗe baki da shi." Wallahi wani ya ce 50 cedi, ni abin yana ban kunya ma, 10 cedi, 50 cedis. Wani ya ce, "Malam, ni da matana da yarana 50 cedi mu yi buɗe baki da shi." Ni ko ina tausaya muku, Darul Hadis muna taimako 24/7, 12 months, 365 days a year. Haka muke ko? To amma da Allah mun yi mu bari. Shi yasa ina roƙonku saboda Allah har ila yau, ku gaji, ku taimaka. Akwai waɗanda yanzu haka sahuru ba shi. Gobe za a yi sahuru babu ko? Yanzu aka sahuru da safen ga wani ba shi fa. Billahi alazim, wani ba shi, ba dalili shi, ba yadda zai samu. Kai wani bi in ba kai wani da shi gidan ga ba ruwan shi. Wani yanzu haka cikin ku akwai wanda za shi gida, akwai wanda za shi gida bai da shi, wa mankali shi kwance, ya san an kawo a bashi. Wani mai gata ne, bai da arziki amma yana da gata. Wani ba arzikin, ba gata, ba shi, ba dalilin shi. Shi yasa ka ku rena abin da Allah ya sauwake muku. Wanda ke da 50 ya ce, "Malam, gashi na 50 a ba wanga gidan da shi." Wanda ke da 100 ka ce, "Malam, gashi a bayar." Wanda ke da 500 ka ce, "Gashi na." Kai bayan Allah, abin da Allah ya sauwake muku baki ɗaya. Kai bayan Allah, wurin ana nan ma wani ma, kamar da manzo Allah ya ce ma wani, "Je kai kaza," da aka kawo fi sabilillah, manzo Allah ya ce, "Je ka bayar." Ya ce, "Manzo Allah, ni da kaina mai nema ne." Ana iya wanda ke saurara ma yanzu haka wannan neman fi sabilillah ko? Wani ya girgiza kai. Muna zaune ga ya ce, "Kaga malam, ni ma ina so." Shi yasa ina roƙon ku, ka ku rena. Darul Hadis yanda muka saba muna taimako, wanda zai ba da 100, wani ya yi buɗe baki, wani ya yi sahuru da shi, wani ya ba da 500 an kai wani gida da shi, wanda zai kawo shinkafa, wanda zai kawo mai, wanda zai kawo sikiri, duk iya gwargwado abin da Ubangiji Allah ya sauwake muku. Akwai mobile money mu, duk abin da zaka iya, masu saurara mu kai tsaye, ku taimaka fi sabilillah, a ciyar da mutane. Gashi nan za mu fara kuma taimakon marayu, yanda za mu fara a sai musu kayan sallah, a sai musu jallabiya, a sai musu takalmi, ga rawani, ga shadda, ga duka aiki ne wanda yake bayan Allah ba shekaran da ba a neman wannan taimako. Shi yasa muna roƙon ku ya ku al'umman musulmi, duk wanda Allah ya rufa maka asiri, kar ku bari ma mu zo mu ci fi sabilillah. In ka zo ka ce, "Malam, yau gashi nan a taimaka," ya so wato sabilan ma ya zo ya kai, ba shi ma mun cire murya ba, ana kawo ana bayarwa. Wani zai ce, "Malam, ga 5,000."
Wani ya ce ga 10,000, wani ya ce ga 1000 Ghana cedis. Shikenan ana ba mutane cikin rufa asiri, kuma muna da'awa. Allah rufa mu duka mu asiri. Har a wayi gari malam, kai ma da ake baka nan, wata rana kai ma ka zo ka ce ka bayar. Wani bawan Allah ya shigo nan ga shekaran jiya wurina, babban mutum ne, ya zama babban mutum cikin kasan Ghana ga, ya shigo nan ga. Ya zo yi wani alheri, shi ina ta gode mai, ya ce, "Malam, ka bar gode min, ba wani godiya ciki." Na ce, "Lafiya?" Ya ce, "Ni marayan Darul Hadisi ne, an kama ni aka kai ni Buwadi. Wurin na je na kare, na je na school, na komo, na zo na zama abin da na zama." Daga nan ashe nan, daga nan wa aka kai shi Buwadi. Akwai san Buwadi, wani Alhaji Balan nan ko? Ya ce Darul Hadis aka kai shi wurin. Shi bai san kowa ba, daga Darul Hadis she wurin she rayuwar shi aka bai san kowa ba. To shi sa Allah rufa mu duka mu asiri. Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah ka yafe muna kurakuran mu baki ɗaya. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأقم الصلاة.
Baka lafiya.
Malam, akwai tambaya, wanda ke da bashi yana da
Ai, ai, ma mutum ya
Ana bin wani bashi ya ba da sadaka ba lada.
Ka je ya yafe ma.
Wa?
Muji. Muji. Eh mana.
Ya yafe mana. Ana bin shi.
Eh. Ka ba mutum yafiya ba ne.
Me nawa ne ya yafe?
Abin da yana neman yana ya sabila.
Mutum daga ce na bin bashi rago
Ya wurin mu yafe mai. Ya kamata ka nemi yafiya mu mun kafi. Ana bin shi bashi ya yi sadaka yana da lada. Bai ce mu yafe mai ba. Bai ce.
استووا، اعتدلوا، استقيموا، تراصوا، أتموا الصف الأول فالأول، حاذوا بين مناكبكم وسدوا الخلل، اعتدلوا، استقيموا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم انصرنا على من ظلمنا وخذ منه بثأرنا. اللهم انصرنا على من ظلمنا وخذ منه بثأرنا. اللهم انصرنا على من ظلمنا وخذ منه بثأرنا. يا الله يا رحمن يا رحيم، أنت أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة، قد دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم واجعل بأسهم بينهم شديد. لا حول لنا ولا قوة إلا بك. يا الله، أنت أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة، قد دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق، اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. اللهم اكفناهم بما شئت. الله أكبر.
ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.